Shafi na 105. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah.
Sallam.
Malam ya karanto fadila, abinda ake cewa fadila, mustahabbi. Wanda ya manta mustahabbi a sallah ba abin da zai yi, haka ne ko? To ya dinga karantowa kalqunuti, kamar alqanut. Wanda ya manci alqanut ba zai yi komai a sallah ba, in kuma ya yi sallarsa ta ɓaci, haka ne ko? Shi yasa duk wanda yake so ya iya sallah, kuma duk rikicin da zai taso ya iya gyara ta, to labudda, babu makawa, sai ya koyi, ya san farilla, ya san sunna, ya san mustahabbi. An kiyaye? Waɗannan suna da muhimmanci da kyau. An fahimta ko? Kaga yanzu da muka ce fadila, mustahabbi, ba sai na dawo ina gaya muku me mustahabbi ba, ai mun yi. An fahimta? Wala li faridatin ka takbiratil ihram. To mala ya ce au li ziyadati qawlin ghayra mubtilin lis-salat, ƙarin wata kalma wani mai ɓatawa ne ga sallah, kal kalamil qalil, kamar magana kaɗan, sahawan da rafkanuwa, au fi'ilin, ko wani aiki, gaira mubtilin, shi ma ba mai ɓata sallah ba ne, ka ziyadati raka'a, kamar ƙara raka'a, fin ruba'iyya, a sallah wacce take ruba'iyya. Wace sallah ce ruba'iyya? Idan aka ce ruba'iyya, ita ce sallar da ake raka'a huɗu, ita ce ake ce mata ruba'iyya. An gane ko? Sai mutum ya ƙara raka'a ɗaya, ana ji? To wannan raka'a ɗayan da ka ƙara ba zai ɓata ma sallah ba. An fahimta? Sahawan, amma da raukanuwa. Amma da mutum haka kawai ya gama raka'a hudunsa, kawai sai ce wurin ƙara raka'a daidai, da gangan yana miƙewa yana ƙara raka'a nan, sallah ta lalace. An fahimta? Walan sirafil qaribi min as-salati sahawan, haka nan waiwaye kaɗan, kana sallah sai wani abu ya taso, sai ka ɗan yi haka ko ka ɗan yi haka, to ba komai, bai zai ɓata ma sallah ba. An gane? Wa mahallu sujudi, kaga buguguwan inda ake sajada tarafkanuwa, mukhtalifun, sun sassaɓa nan da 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 nan, haka ne ko? Sai mala ya ce fa ziyadatu faqat, kaga ƙari a sallah kawai, yasjudu laha, zai yi sujjada dan haka, ba'da salami, bayan sallama. To a kiyaye nan, yanzu wanda baya tare da mu ko kuma wanda ba mu ɗauko karatun da shi ba, kawai da tsarmi yayi, ba zai fahimci me ake nufi ba a nan. Wanda ya yi ƙari a sallah kawai zai yi sujjada ba'adi, shikenan. Sai wani ya ƙara, an gane? Sai wani ya ƙara, to me za a ƙara ya zama an yi ƙarin? Me za a rage ya zama an yi ragin? An fahimta? Wannaqsu faqat, haka nan ragi kawai a sallah, a rage wani abu, to za a yi sujjada. Awin naqasu wa ziyada, haka kuma ragi a sallah ko ƙari a tare, waccan daɗi kawai, an gane? Wannan ragi kawai, sai kuma ragi da daɗi ko ƙari da daɗi, an gane? Yasjudu lahuma, za a yi musu sujjada qabla salami, kafin sallama. An kiyaye kuwa? An kiyaye? Wanda ya rage wani abu, ya ƙara wani abu a sallah, zai sujjada ƙabali. Wanda ya ƙara kai zai yi ba'adi. Wanda ya rage zai sujjada ƙabali. Wanda ya haɗa guda biyu, ga rage ga ƙari, zai sujjada ƙabali kawai. Kar wata rana kana sallah, a wannan raka'ar kayi ragi, A wannan raka'ar ka yi daɗi, ka ce ai tunda ƙari ba'adi, ragi ƙabali, bari na haɗa gaba ɗaya na yi. An gane? Kana yin ƙabali, kana cewa assalamu alaikum, kuma ka tafi ba'adi, to sallah ta ɓaci. An gane? A nan mun riga mun gama karatunmu a baya. Yaya ragi zai zama? Ragin ya fi haɗari. Yaya ragin zai zama? Idan aka rage kabbara, aka rage farilla, an gane? Idan aka rage farilla, to me za a yi? An kiyaye? Idan aka rage sunna mu'akkada, ya za a yi? Idan aka rage mustahabbi, ya za a yi? Waɗannan su ne abin point ɗin da za a kiyaye. Wasifatuhu, sifarsa, sajadatani, sajadu guda biyu, yukabbiru lahuma, ana kabbaranta su, fi ibtida'ihima, yayin fara su, warraf'u minhuma, da ɗagowa daga gare su, wa yu'idu tashahhuda, ana dawo da tahiya, fil qabali, a sallar qabali, summa yusallimu, sannan ya sallama. Kenan idan qabali kai, kana gamawa, in ka dawo za ka yi sujjada, za ka yi zaman tahiya, za ka yi tahiyar. An ji? Amma idan ba'adi ce, optional ne. Na sha faɗa ko? Idan ka zo kana cikin yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ba'adi kenan. Ba tare da ni. Ƙabali, idan ka gama tahiya, kafin kai sallama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka karanto tahiyar. An ji? Sannan sai ka ce assalamu alaikum. Ita kuma ba'adi, bayan an gama tahiya an ce assalamu alaikum, ana idar da sallama, me za a yi? Sai a tafi sujjada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka zo kana cewa Allahu akbar, na bayan ka suna cewa Allahu akbar, sai ka ce assalamu alaikum. In ka so kenan. Idan baka so ba kuma, idan ka dawo ka ce Allahu akbar, to sai kai tahiyar ita ma di yayi. Eh, a'a, idan aka zo sallah, ai akwai tahiyar sallah. To tahiyar sallah daban, to sannan ai za a tafi kabali. Idan an tafi kabali, ai kafin ai sallama za a tafi. To idan an tafi, an ɗago, an sake tafiya, an ɗago, wannan zaman da za a yi sai a yi tahiyar. Eh, ya ɗaya kenan. Na kafin kai sujjadar ina zuwa, wannan tahiyar ta wace ce? Ta normal sallah. To wannan fa, ita ba sallah ce normal ba? To ta rafkanuwa ce. Eh, a'a, ba na so ku ce haka. A'a, ka gane, ƙabali zaman kanta take, haka ne? Ba'adi zaman kanta take, sallah ma zaman kanta take. Su waɗannan masu gyara ne waɗanda za a yi amfani da su wajen gyarawa. Ba na so ku jona, jonin ne ba na so a yi. Na? Haka ne, haka ne. Eh, gwada ka gama tahiya, yanzu ka sallami sallar. A'a, ha, ka sallami sallah, yanzu me ya rage ka yi? A a'a, sallama za ka yi, sallama ce ta rage, amma ka gama sallah, abin da ya rage sallama. To akwai wani abu da ya faru a sallar, to kake so kai maka ka masa gyara. To saboda haka in ka zo yin gyaran, ya za ka yi? Sai ka tafi sujjada, tun da ragi ne ko kuma ragi da daɗi. Ka tafi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To sai ka sake, sai kai tayya. To shikenan. Wato mutane ne suna da wata irin fahimta, an gane ko? Abin da nake nufi, musamman waɗanda ba tare mu da su muke ba, da ka ce da su tahiya biyu a sallah, ƙwaƙwalwarsu wani guri za ta tafi daban. Yanzu nan ai muna magana ne akan fahimta ko? Yanzu duk karatun da muke, ai wani karatun ne yake tada wani karatu, haka ne? Yanzu ɗazu wani ya yi min text yana cewa wai mun yi karatu a karatuna na 53, haka ne ko? Karatu na 53 na ce idan aka yi kabbarar harama ba za a yi komai ba, aka manta kabbarar harama ba za a yi komai ba. To yanzu da Allah ko ku wannan ayansa za ku ba da ita. To yanzu me yake so in ce? In ce za a yi kabali kenan ko ba adi? Wai saboda ai clip din yana yawo, yana yawo. To me zan ce? Da Allah, duk lokacin da bin karatu kake baka san yaya karatun ya taho ba, ko kuma baka gane ba, to abin da ya kamata ka yi, bibiya za ka yi a hankali, ka sake bi a hankali ka gano. Ku yanzu da muka yi karatun da ku, ai za ku gano, ko ku yadda kuka gane karatun, ko ku aka yi muku wannan tambaya za ku ba da ansarta. Ina jin doguwar magana nan da ne, ina jin ranar nan ko akan kabbarar harama aka yi ta mun tambayoyi akai ko? Ina jin akan ta ne. Wataƙila ina jin ya datsu wani abu daga ciki, ko kuma a abin da aka ɗauka tun da ni ba bi nake ina ji ba, wataƙila an sa wani ɓangare ne ba a sa wani ɓangare ba, ko ta iya yiwuwa haka. Amma kabbarar harama, duk wanda ya barta ya manta kabbarar harama, ko raka'a nawa zai yi, ba wani gyara da zai yi. Kawai tashi zai sake Allahu akbar, saboda bai ma shiga sallar ba. Haka ne ko? Abin da yake nuna shiga sallah shine kabbara. An gane? Idan ka ce gyara ta za ka yi, to yaya za ka yi? Na? A ai dama can waccan ba sallah kai ba ai. Ai waccan hudun dama ba sallah kai ba. Ba gane ba? Ai hudun can dama, ana tare da ni? Waccan hudun ai dama ba sallah kai ba. Yanzu ne za ka yi sallah. Kabbarar harama ita ce farko wacce take shigar da kai cikin sallah. Idan baka yi ta ba, an gane, to ai baka shiga sallar ba. An fahimta? An gane? To wayya ma za a yi mutum ya zo sallah ya manta kabbara harama? Na? Zai yi? To me za a fara? Me za a fara an zo?
Kawai hawa sai zai.
Eh, da a ce ma da liman yake, to shine da sauƙi ko? Da a ce ma da liman yake shine da sauƙi. To kaga wanda imin tambayan nan, abinda na fahimta, wataƙil bai karanta fiƙihu ba, ko kuma a ya san cewa idan aka yi kaza ga yadda za a gyara, in aka yi kaza ga yadda za a gyara. Ai akwai abin da in aka yi ba za a iya ba gyaran sa, ba za a gyara shi ba, ba zai gyaru ba. An gane ko? Na yawwa, kawai da tsa'i bai saurari farkon karatun ba. To kuma wannan shine yake janyo rigingimu na addini da yawa. Baka san za ta iya yiwa wannan kilif din kawai ba mamaki ya jima, ta iya yiwa na baya can da aka yi an yi bayanan kawai da tsa aka yi. Allah ya sa mu dace. To ai na ganin sai mu tsaya nan ko? Eh, alhamdulillah. Na'am, na'am. A cikin sallah sai kai su fitar baki,